Kafin a ji abubuwan da muke tafe da su, ga Sarfilu da kanin labarai.
Ƙungiyar agaji ta Red Crescent ta Falasɗina ta ce mutane biyar ne suka mutu, sannan wasu da dama suka jikkata sakamakon harbin bindiga da turmutsutsun karɓar agaji. A yau Asabar ne rundunar sojin saman Ukraine ta sanar da cewa sojojin ƙasar Rasha sun harba makamai masu linzami guda huɗu a gabashin Ukraine cikin dare. Daga nan za a ji cewa tawagar injiniyoyi yanzu sun mai da hankali kan gagarumin aikin kwashe baraguzan gadar Francis Key Bridge daga kogin Patapsco na Maryland.
Kanin labaran kenan. A cikin shirin na wannan lokacin za ku ji mu da tattaunawa da muka yi da ɗaya daga cikin dattawan Arewa dangane da yadda matsalar ayyukan 'yan ta'adda, musamman a yankin arewacin ƙasar, ke ƙoƙarin kai yankin ƙasa, musamman kuma a ɓangaren ilimi.
Dole ne mu bi hanyoyin da ya kamata. Na farko tukunna, shin 'yan ta'addan nan daga ina suke samun makamansu har su saya? Ta waɗanne hanyoyi ne? Wasu ƙungiyoyi ne suke kawo musu? Wasu wurare ne ake kawo wanda yake ba a san ta yadda suke shigowa ba, sai dai kawai su. Dole sai a gwamnati da jami'an tsaro sun nemo mana amsar wannan.
Sai a biyo mu a cikin shirin domin jin ƙarin bayani. Kamar kowace Asabar, yau ma muna tafi da shirin A Dawo Lafiya tare da Baba Yakubu Makeri. Muna kuma tafi da tasirin azumi albarkacin wannan wata na Ramadan. Amma fa duk sai bayan an saurari kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, salamu alaikum, da fatan an yi na lafiya. Ga labaran duniya. Ƙungiyar agaji ta Red Crescent ta Falasɗinu ta ce mutane biyar ne suka mutu, sannan wasu da dama suka jikkata sakamakon harbin bindiga da kuma turmutsutsu a lokacin da ake kai agajin a rana Asabar a Gaza, inda yunwa ke ƙara ƙamari. Hotunan faifan bidiyo na AFP ya nuna jerin gwanon motoci da ke tafiya da sauri suna wuce baraguzai kusa da wurin da ake rarraba kayan agaji kafin wayewar gari, yayin da jama'a ke ihun jin ƙara harbe-harbe. Wasu daga harbe-harben na gargaɗi ne, in ji shaidu. Ƙungiyar agaji ta Red Crescent ta ce lamarin ya faru ne bayan da dubban mutane suka taru suna jiran motoci kusan 15 ɗauke da fulawa da sauran kayayyakin abinci waɗanda ya kamata a raba su a zagayen birnin Gaza na Kuwaiti a arewacin ƙasar. Wurin ya kasance inda aka gudanar tarzoma da kuma raba kayan agaji da dama, ciki har da wanda ya faru a ranar 23 ga watan Maris, inda gwamnatin Hamas ta ce harin Isra'ila ya kashe mutane 21, zargin da Isra'ila ta musanta. Yau Asabar ne rundunar sojin saman Ukraine ta sanar da cewa sojojin ƙasar Rasha sun harba makamai masu linzami guda huɗu a gabashin Ukraine cikin dare, da kuma jiragen sama marasa matuƙa 12 na Shahed a duk faɗin ƙasar. Ta ce Ukraine ta harbo jiragen marasa matuƙa guda tara a yankunan Dnipropetrovsk da Kherson da Odessa da kuma Poltava. Kawo yanzu dai babu rahoton asarar rayuka. Ƙasar Rasha ta ƙaddamar da wasu jerin hare-hare ta sama da ke mai da hankali kan ɓangaren makamashi na Ukraine a cikin makon da ya gabata, inda ta harba makaman roka 190 da jiragen sama marasa matuƙa 140 da makami mai linzami 700 a cikin abin da shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky ya bayyana a matsayin ƙaruwar hare-haren ta'addancin Rasha mai ban mamaki. Har ila sojojin na Rasha suna ƙoƙarin sake mamaye tungar Ukraine, inda aka gwabza fada sau 72 a gabashin Donetsk da Luhansk a ranar da ta gabata, in ji rundunar sojin Ukraine a cikin sanarwar ta yau da kullum ta safiyar yau Asabar. Tawagar injiniyoyi yanzu sun mai da hankali kan gagarumin aikin kwashe baraguzan gadar Francis Scott Key Bridge daga kogin Patapsco na Maryland. Matakin farko na sake buɗe tashar jiragen ruwa na Baltimore, tare da gano gawarwakin ma'aikata huɗu da har yanzu ba a gansu ba, kuma ake zaton sun mutu. Wani katafaren jirgin ruwan dakon kaya ne ya ruguza a ranar Talata bayan da ya bigi ɗaya daga cikin ginshiƙan da ke riƙe gadar. Masana na ƙoƙarin gano yadda za a karya wannan gadar zuwa yadda za a iya kwashe su, in ji Shannon Grills, mai kare gaɓar tekun Amurka, a ranar Juma'a a wani taron manema labarai. Kayan aikin da ake buƙata sun kasance suna hanya, sun haɗa da na'urorin ɗaukar nauyi na kan ruwa.
An jima kaɗan Sarfilu zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya.
Kafin nan yanzu bari mu je ga batun tsaro a Najeriya, musamman kuma batun ayyukan 'yan ta'adda na yawan satar ɗalibai daga makarantu da ma sauran jama'a a ɓangaren arewacin ƙasar, da wasu da dama ke ganin muddin ba a miƙe tsaye an yi abin da ya dace ba, to kuwa ko shakka babu sha'anin ilimi da ma sauran al'amura na rayuwa za su gagari yankin. Inda akan haka ne na tattauna da ɗaya daga cikin dattawan na Arewa, Alhaji Muhammad Ibrahim, tsohon darakta janar na hukumar talabijin ta ƙasa a Najeriya wato NTA, kuma hakimin Ringim ta jihar Jigawa a Najeriya, inda ya fara da duba matsalar tsaron ma baki ɗayanta.
To, bari mu dubi matsalar tsaro gaba ɗaya. Harkar tsaro harka ce ta kowa da kowa, ba harkar ƙaramar hukuma ko sai saraki ko sai ɗan sanda ko soja ko wani abu ba. Harka ce ta mu dukkaninmu na abin ya shafe mu. In an zauna lafiya mun ji daɗi, in ba zauna lafiya ba mu ma muna da laifi. Saboda haka dole sai kowannenmu ya yarda cewar shi ma kansa yana da aikin da zai yi domin ya taimaka wajen harkar tsaro. Ta kan sarakuna ne, ta kan ƙungiyoyin matasa ne, ta kan ƙungiyoyin samari ne, ta kan duk wata hanya, duk wani abu, duk wani mataki. Mu tabbatar cewa mun yi amfani da shi don wayar wa jama'a kai cewa fa harkar tsaro ta mu ce gaba ɗaya, ba ta mutum ɗaya ba ne, ta kowa da kowa ce. Muddin ba za a yi wannan bakwa, to Hauwa, ina ganin za mu ci gaba da ana tufka ta baya tana warwarewa. Ba za mu taɓa samun mafita daga wannan matsala da muke fama da ita ba arewa. Sai mun dage, sai kowa daga cikinmu ya yi abin da ya kamata ya yi.
Na'am, wasu suna ganin 'yan bindiga nan misali waɗanda su ne suke neman su kawo cikas ga harkar ci gaban arewa baki ɗaya, musamman ɓangaren ilimi. Ana ganin sun riga sun yi ƙarfin da ƙila al'umma su yadda suke son taimakawa ba za su ƙila iya ba, ganin cewa su ba riƙe suke da makamai ba, kuma ana ganin gwamnati ita ce take da makamai, take riƙe da iko a ƙasa da sauransu. Ta wace hanya ne kake ganin misali su 'yan arewa za su taso su taimaki kansu da kansu na ganin cewa an shawo kan matsalar tsaron nan da ta addabi wannan yanki na arewaci, musamman ɓangaren ilimi?
To, dole ne mu bi hanyoyin da ya kamata. Na farko tukunna, shin 'yan ta'addan nan daga ina suke samun makamansu har su saya?
Na'am.
Ta waɗanne hanyoyi ne? Wasu ƙungiyoyi ne suke kawo musu? Wasu wurare ne ake kawo wanda yake ba a san ta yadda suke shigowa ba, sai dai kawai su. Dole sai a gwamnati da jami'an tsaro sun nemo mana amsar wannan. Tilas sai an dode ƙofofin da ake samun makaman nan. Muddin ba dode ƙofofin da ake samun makaman nan ba, to duk abin da muka yi su za su ci gaba cin nasara. Domin me? Ya ake, ina suke samun kuɗi suna sayan makaman nan? Wasu mutanenmu ne masu kuɗinmu suka ɗaure musu gindi, suke ba su kuɗi suna amfani da su, ko yaya? A'a, gwamnati ta sani ta ƙi wani abu ne? A'a, 'yan siyasa sun sani sun ƙi wani abu ne? A'a, matasanmu sun sani don suna cin riba sun ƙi wani abu ne? Dole ne sai a nemo wannan hanya an dode ta.
Ta ɓangaren su misali jami'an tsaro da gwamnati, akan yi kukan cewa su jami'an tsaro wani lokaci ba su da isassun kayan aiki da dai sauransu, duk da dai kuma a Najeriya an daɗe ana jin irin maƙudan miliyoyi da ake narkawa a wannan ɓangare na tsaro, wanda a iya cewa har yanzu dai ba haifar da ɗa mai ido ba. Wani kira kake ganin kuma za ka yi ga ɓangaren gwamnati misali da kuma su jami'an tsaron, wanda a wani lokuta ake zargin su da cin amana da dai abubuwa irin haka?
To, ɓangaren gwamnati wannan tilas sai ta ƙara yawan jami'an tsaro. Domin mai kika dubi girman Najeriya, ana magana mutum miliyan 200. Har yanzu 'yan sandan ba su kai miliyan 1 ba.
Alhaji Muhammad Ibrahim kenan a tattaunawar mu da shi ta wayar tarho akan batun da ya shafi tsaro a arewacin Najeriya. Masu sauraro, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Za kuma iya ƙara sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na sadarwar Facebook, Twitter da Instagram. Yanzu ga Sarfilu ya shigo da ci gaban labaran duniya.
Hukumar zaɓen ƙasar Afirka ta Kudu ta ce tsohon shugaban ƙasar Jacob Zuma bai cancanci tsayawa takara a zaɓe mai zuwa ba. Hukumar ta ce hakan ya faru ne saboda laifukan da Zuma ya aikata. An yanke masa hukuncin ɗaurin watanni 15 a gidan yari a shekarar 2021 saboda ya bijire umarnin kotu na gurfana a gaban kwamitin shari'a Da ke binciken zargin cin hanci da rashawa a lokacin shugabancinsa. Zuma ya yi Allah wadai da jam'iyyar African National Congress, wadda a baya yake jagoranta, kuma ita ce fuskar sabuwar jam'iyyar MK da ta fito a matsayin mai taka rawar gani a zaɓe mai zuwa. Zuma mai shekaru 81 a duniya yana da wa'adin zuwa ranar 2 ga watan Afrilu ya ɗaukaka ƙara kan hukuncin da hukumar zaɓen ƙasar ta yanke. Alƙalin kotun kolin Brazil Alexandre de Moraes ya ƙi amincewa da buƙatar da tsohon shugaban ƙasar Jair Bolsonaro ya yi na a mayar masa da fasfo ɗinsa domin ya yi tafiya zuwa Isra'ila. A cewar wata takarda da kotun kolin da aka fitar ranar Juma'a kuma de Moraes ya sanya wa hannu, bai dace ba a cire takunkumin da aka sanya wanda ake binciken. Lauyoyin Bolsonaro sun faɗa a ranar Alhamis cewa Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya gayyaci Bolsonaro zuwa wani biki a watan Mayu. Lamarin da ya sa suka nemi kotun koli ta maido da fasfo ɗin wanda suke karewa. Buƙatar bata fayyace wani taro ne shi Bolsonaro ya fatan halarta ba, amma lokacin da aka gabatar ya zo daidai da ranar 'yancin kai na Isra'ila. Daga ƙarshe, lokacin da aka saba yin bukukuwan murna ya koma lokacin tsoro da tashin hankali, yayin da jami'an yaƙi da ta'addanci ke cikin shirin ko ta kwana domin kar ƙungiyar ta'addanci ta Da'ish ta ci gaba da kai munanan hare-hare irin wanda ta kai birnin Moscow yayin da ake bikin Easter. Tun dai wasu ƙasashen Turai suka fitar da sanarwar barazana yayin da suke ƙara tsaro, musamman ƙasar Italiya. Ta ba da misalin cewa idan aka kusanci bikin addini, lokaci ne na ƙarin damuwa. Farfaganda ta baya-bayan nan daga Islamic State, wadda aka fi sani da IS ko ISIS, ya taimaka kawai wajen ƙarfafa irin wannan damuwa. A wata sanarwa da ya fitar ranar Alhamis, shekaru 10 tun bayan da ƙungiyar ISIS ta sanar da rushe halifancin ta Iraki da Siriya, kakakinta Abu Huzaifa Al-Ansar ya yi kira ga mabiya da su riƙa kai hari musamman a ƙasashen Turai da Amurka.
Sarfilu Hashim ya karanta mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, kada dai a manta ana sauraron wannan shirin ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraron mu ne ta tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a duk da aka yi ra'ayi za a iya zuwa shafukan mu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma lokaci yayi da za mu je ga shirinmu na gaba.
Matafiya a dawo lafiya. A yau shirin zai duba wata ƙididdiga mai ɗaga hankali da hukumar kiyaye hatsara ta ƙasar Ghana ta fitar na watanni biyun farkon wannan shekarar 2024, inda ta ce tuni mutum 369 suka riga mu gidan gaskiya, kana wasu 2,552 suka jikata, ciki har da masu tafiya da sawu 381, kana motoci 3,910 ne hatsarin suka shafa. Lamarin da ke tabbatar da tsananin buƙatar inganta matakan kare hatsara a kan hanyoyin ƙasar. Amma kafin mu kai ga wannan bayanin, bari mu kawo muku ƙarshen tattaunawar wakiliyar sashen Hausa a birnin Abuja, Madina Dauda, da Malam Sulemana Adamu Ɗanzaki daga helkwatan ƙungiyar ma'aikatan sufuri ta ƙasa da ke birnin tarayya Abuja, akan yadda ya kamata gwamnatin tarayya ta mai da hankali kan babban aikinta wurin kiyaye hatsara a Najeriya.
Ke magana a kansu, abin da ya kamata ne a dawo kan gaskiya.
Ba ka ganin gwamnati ta yi yunkuri yanzu na taimakawa rayukan motocin tunda ta fara gyara hanyoyi?
Ai ba to ai da hanya duk mutane suna magana ne da man fetur yana ɗaya daga cikin abu 10 ne abin da ya mota da gyarar hanya. In an gyara hanya, to yaya za a yi a tafiyar da yadda za a sa mutane su rage tafiya? Ya za a yi kuma ya zama na akwai matsanancin tafiya da za a akwai iyakan shi? To duk waɗannan su ne muhimman abubuwan da ya kamata a yi. To amma in an dawo a ce to shikenan, yanzu misali bari baki labari ki gane yadda abin yake yar gidan cakuɗe cakuɗe. Tashan mota, dokan ƙasa ya ce na local government ne, su ya kamata su zo su gina tashan mota su samu rabinin su. Kuma sai aka ce kuma takardu da kuma waɗansu abubuwa na jiha ne, jiha su suke da wannan.
Sannan kuma su federal government suke gina hanya. To kin ga duk abubuwan dole sai an zo an sa abin da ko dai ita gwamnatin tarayya ya zama na ta gina hanya.